Malam, mutum zai iya auren 'yar izala?
Wannan karatu ne. To za ka auri Kirista ma. Za ka auri Kirista ma. Kirista ma za ka aure ta, ballantana ya izala. Sai ka aure ta ka dawo da ita ɗariƙa. A shi kenan. Sai ka aure ta ka dawo da ita ɗariƙa. Amma kuma sai ka dage kar soyayya ɗebe ka kuma ta dawo da kan izala. Za ka aure izala, me zai hana? Za ka aura, kana so sai ka je ka aura insha Allah. In ya zama na cewa ka san izalanta ba zai tasiri, aƙidansa ba zai tasiri akan ƴaƴanka da suwaye ba. Kirista ba ana aurenta, ana aurenta, kuma yana ɗaya daga cikin rahama na musulunci da ya ce ka auri kiristan nan. Malamai suka ce hatta ko da ishara ka zo kana ce mata kai wance da ma ki musulunta mana, ba a so. Ka batta kawai sai ta ga dama da ra'ayinta, tana so ta ji na gamsu in shiga musulunci, sai ka shiga. Kai in kana da gida ma har akwai wani guri da zaka iya ware mata dan ibadar ta, ka ware mata. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta maka a cikin Alqur'ani, da haka zaka aura. Allah ya sa mu dace.
Wannan ya ce salam, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ai saura ɗaya ne he wannan na takarda wanda aka kawo ɗazu. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, shin da nisan kwana. Malam, menene hukuncin bashi na gwamnati da take ba wa ɗalibai, wanda bashin da ake ba wa ɗalibai su yi kasuwanci da shi?
Eh, bashi da gwamnati take ba wa ɗalibai shi kasuwanci, in ba ruwa sai ka karɓa mana, in ba interest. Musamman gwamnati ai bata fiye yawan sa interest ba ko? Kamar bashi shika lokacin Buhari ɗin nan da ya karɓa, duk kun ci kun kibiya. Yawanci mutane an ci an kibiya. To ba laifi, za ka iya karɓa idan ba interest a ciki. In ka samu dama sai ka biya, sai ka biya insha Allah. Idan ba riba a ciki sai ka karɓa, daidai yake da karɓan bashi a hannun kowa insha Allah. Yawan gwamnati ta baka bashi ka cikin karatu, wannan ba komai Allah.
Sai wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam nisan kwana, Allah ya ja, Allah ya ji kan iyaye. Ya ce shin malam, menene hukuncin wanda yana azumi ya yi mafarki ya fitar da mani?
Azuminsa yana nan insha Allah. Mafarki ne ai ko ba da gangan ya jawo ba. To shikenan, Allah ya datar da mu. Halifa, bismillah. Za mu tashi aya ta 150 ko? Yau ina alaran mafatitu bai zuwa mala fakalla. Ya alladhina amanu in tudi'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. Wannan ayar jiya mun fassara ta. Abin da yasa na dawo da ita, kamar yadda na yi muku magana jiya, akwai ɗan wani dogon numfashi kaɗan da muke so mu yi a kanta, musamman akan abin da ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san wasu sukan yi mamaki, kowa da irin abin da ya dame su ko wa kullun walailahu, kowa da abin da yake so. To mu kullum burin mu shine, Allah ya sani, ba mu da wani buri irin mu ga al'ummar nan ta riƙe manzon Allah, domin annabi shine tudun mun tsira sallallahu alaihi wasallam. In ka riƙe manzon Allah ka tsira. Duk kuma yanda kake jin kanka da ibadar ka, in ka bar manzon Allah ka faɗi ƙasa warwas. To da yawa ana shigo wa mutane da lamari na tauhidi. Shi Allah ya jarrabu mu mutanen ƙasar nan, muna son addini, matasan ƙasar nan ana son addini, akwai hamasa da kishin addini sosai. Illa iyaka kuma sai ya zama an samu waɗanda suke cutar da su gurin ba su gurguwan fahimta akan addini. Mutane idan sun zo suna magana akan annabi, sai ka ga mutum yana magana akan annabi kai ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya zo ya tarar da mu mun san Allah, mun san tauhidi, Don haka idan mun yi wani abu, mun nemi taimakon annabi ko mun yi wani abu, sai kaga an ce mun yi shirka. Kai ka ce dama tuntunin ka san Allah ne, kana da addini, sannan annabi ya zo. Wanda kuma akasin haka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da mu bamu da komai. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari. Annabi ya tarar da mu ga mu ga jahannama za mu fada, fa an qazakum minha. Allah ya tseratar da mu daga fadawa wuta da annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya kama hannunmu, ya tseratar da mu, ya tura mu aljanna. To da haka yan uwa, abin da muke kira kullum mu a girmama annabi, a so annabi, a kambama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi imani da wani abu guda ɗaya, ka yadda tauhidi baya cin karo da manzon Allah, tauhidi baya cin karo da annabi. Ya kai wa annabi jiya, ba ku manta ba, mun karanta baitukan Hassan bin Sabit a gurin ibadar da Allah kawai ake wa, amma in babu annabi Muhammadu a cikinta da tabbatar masa da risala, ibadar ba ta karbuwa. Kana yin sallah kullun, salloli biyar ɗin nan, amma zaka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Yau da zaka zo ka shiga musulunci ka ce la ilaha illallah, sai ka tsaya a gurin, musuluncin ka yayi? Sai ka tsargo shi, sai ka zo da annabi Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mutanen mu su dinga fahimtar wannan. So da yawa wasu ana ɗora su akan wannan tauhidi tauhidi, amma garin tauhidin kuma ɗan uwa ka bi a hankali, sai a ji a raba ka da annabi. Sai sa abin da muke faɗa kullum, idan an zo ana maka maganan annabi, annabi ya kai daraja kaza, annabi yana da matsayi kaza, kar ka tashi ka dinga cewa wannan bai kai matsayi kaza ba, wannan ba matsayinsa ba ne, bai kai. Za ka yi asarar imaninka, za ka yi asarar imaninka. Ka bi a hankali, ka bi a hankali, kar ka je garin inkarin wani matsayi na annabi da aikin ka ya rushe. To abin da yasa wannan ayar da kuka ji jiya muna faɗan wala yansuranna Allahu man yansuru, ayar cikin suratul hajj, Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Da yadda Allah yake faɗa inna lanansuru rusulana, muna taimakon ƴan aiken mu, annabawan mu. To shin akwai ƙadiyar da ta zo an mun yadda ittifaqi, abinda aka yi ijma'i, neman taimakon Allah wannan babu komai, zan iya haka ne ko? Dan haka ba wanda ma ya cancanta a nemi taimakonsa sai Allah tabaraka wa ta'ala. To zan iya neman taimakon manzon Allah? Shine karatun da nake so in ci da yana. Shin zaka iya neman taimakon manzon Allah? To a nan yana da kyau mutane su sani, idan su waɗanda ba sa son neman taimakon annabi suke cewa ba za su nemi taimakon annabi ba, sai suka kawo wa kansu ƙa'ida ta fahimtar da wasu ayoyi, misali ayoyin da suke kaɗan daga cikin ayoyin da suke ja akan su ba sa neman taimakon annabi, ba su san annabi ya taimake su, ba zan kira annabi Muhammad ya taimake ni ba. Zaka ji suna faɗan ayan nan ta cikin suratul mu'minun. Ubangiji yana cewa wa man yad'u ma Allah ilahan akhara la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Cewan wa man yad'u ma Allah ilahan akhara, ni fassara irin yadda suke fassarawa, wanda ya kira wani ilahan, wani ubangiji ma Allah tare da Allah. Ƴan uwa, mun ɗauki annabi Allah ne? Annabi Abdullahi wa rasuluhu. Kaga suka ce wanda ya kira wani Allah tare da Allah tabaraka wa ta'ala, wannan hisabinsa yana gurin Allah, kafirai ba za su rabauta ba ranar lahira. Aya ta biyu daga cikin ayoyin da suke kafa hujja da shi suna cikin aya cikin suratul Fatir, yanda ubangiji yake cewa zalikumullahu rabbukum lahul mulku wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qidmir. Wanda kuke kiran su, a irin fassarar su nake yi fa, ba irin namu ba. Wallazina tad'una min dunihi, wanda kuke kiran su, ma yamlikuna min qidmir, ba su mallaki koda bawon irin bawo da yake jikin ƙwallon dabino ɗin nan ba, ba su mallaka ba. Sai a nan in kaga sai su ce maka to ga Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, duk wanda kuka kira ba Allah ba, annabawa suna ciki, annabi Muhammadu na ciki, haka suke faɗa. Wanda waɗannan ayoyin, abu na farko, ayoyi ne da Allah yana magana akan masu bautan gumaka, sun sauka ne akan masu bautan gumaka. Kai kuma ka rasa yadda zaka ɗebo su ka lalubo su, ya dan uwana musulmi, sai ka ajiye su kuma akan annabi. An tuba, wannan matsalar matsalan fa babba ne da sunan tauhidi. Sai ka ji sun ce min dunihi ɗin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ciki. Ai malam, wai bature yana cewa to every rule there is an exception. Ai kowane ka'ida malam akwai ka'idar da tana yin ittirabi, ba ta hawa kan wani. Walillahi almasalul a'la. Yanzu in ka je wajen nan ka samu yellow fever suna haka, dole ka tsaya. Ko ka ga wutan irin traffic light ɗin nan ya tsayar da kai ya sa jan danja, dole ka tsaya. Amma gwamnan ya zo zai tsaya?
Saboda ka'idar ba a ta aiki a kansa. Shi yana rayuwa ne fauƙal ƙanun, ba ta aiki a kansa. In ta biyu, to in Allah yana magana da bayi, akwai bayin da ba a yi musu kuɗin goro gaba ɗaya. Akwai zaka ji yanzu Allah yana cewa innal insana lakafur, innal insana lazalumun kaffar. Dan adam mai kafircewa ni'iman Allah ne, dan adam mai yawan zaluntan kansa ne, mai kafircewa Allah. Annabi Muhammad ba dan adam ba ne? Zaka sa shi a cikin wannan ka'idar? Ya fita, ba a sa shi. Ka gane akwai ka'idar da baya shiga. Akwai ayoyin da an kawo maka ana magana ne ni da kai, ba a magana akan manzon Allah. Kamar irin faɗin Allah wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ka san ita kuma wannan ita ce to ayar da za ta gyara wa waɗancan fassara. Wa man yad'u ma Allahi, sai suka ce wanda ya kira wani tare da Allah. Da suka zo nan sai suka ce wallazina tad'una, waɗanda kuke kira, wanda ainihin fassara wallazina tad'una ba wanda kuke kira ba ne, waɗanda kuke bautawa. Ana nufin bauta. Dan in ka ce kira ne ba bauta ba, to ga mu muna cikin masallaci. Wa annal masajida lillahi, masallatai na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada, kar ku kira kowa tare da Allah. Kaga shi haramun ne ka zo ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, a kai kira shi. Ko zo in ce ma yanzu khalifa ko malam wane in kira su, na kira shi, ko ba haka ba ne? Kuma a cikin masallaci Allah ya ce kara kira kowa. To ashe zaka gane tad'u a nan ba ma'anan kira ba ne, ana nufin ma'anan bauta. Wa annal masajida lillahi, masallatai duka na Allah ne, fala tad'u, kar ku bauta ma Allahi tare da Allah ahada, ku haɗa shi da wani. Bai fita ba? To a nan za ku ga akwai wannan misali abubuwan da yake akwai su abin da ba su gane ba a batun neman taimakon manzan Allah. A ji wannan ka'idar da kyau. Kun ga su in sun tashi sun kawo ka'ida sun ce wallazina tad'una min dunihi, kowa ya shiga. Kun ga Qur'ani bai rabe ba, suka ce har annabawa ya shiga ko? To shi kenan, ashe daga yanzu bisa ka'idansu da irin fassarar da suka yi wa ayan nan, haramun ne in zo in zauna sai in ce da Allah, ko in je gidan wani, da Allah malam yau azumi ya kama, kaɗan taimake ni da Allah da abin da zan ci. Ko in je gidan Alhaji wani, Alhaji wani na kira ka a waya ne, ina son ka taimake ni da abin da zan ci. Bisa wannan ayar da fassarar da suka yi, wallazina tad'una min duni, wanda kuke kira ba Allah ba, kaga wancan ya fita. To sai suka kirkiro ka'ida na biyu. Ka'ida na biyu da suka kirkiro ta, ita kuma ba ta cikin ayar, sai suka ce a'a, za ka iya kiran mutum ɗan adam akan abin da zai iya, wanda ka san wannan abin ɗan adam zai iya, to za ka iya kiransa, wannan ba shirka ba ne. To wannan ka'idar in kana neman ainu shirki, asalin shirka, to ita ce shirka. Saboda ni yanzu idan na zo na ce na taimaka min da kaza, ya taimake ni, na kira wani na ce yi min kaza, ya yi min, a ka'ida in na ƙudurce shi ya yi min ba Allah ba, Allah bai da tasiri a cikin abin, na kafirta. To don haka ku gane, idan mun zo tambayar da za ku yi, idan na zo na samu kaina cikin wani yanayi na kira Annabi Muhammadu, shin na ƙudurce Allah bai isa ya yi ba ne sai Annabi Muhammadu ne zai yi? Na yi shirka. Abin da nake ƙudurcewa ba manzan Allah ba ne zai mun, Allah ne tabaraka wa ta'ala zai mun. An gane? Ya Rasulullahi a gisni, Annabi Muhammadu kawo mun doki. Ya Rasulullahi a inni, Annabi Muhammadu ka taimake ni. Sai na faɗi wannan. Idan na ƙudurce Allah ba zai taimake ni ba, manzan Allah ne, na yi shirka. Amma idan na ƙudurce Allah ne mai taimako na, amma saboda girman Annabi Allah ka yi min wannan, kuma tauhidi. Ya kamata ku fahimci wannan da kyau. Sai yasa zaka ga a Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala yana kawo aiki ya jingina wa mala'iku, wani waje kuma sai ya ce shi yayi aikin. Kamar yadda in ka nemi taimakon wani, wannan wani ya taimake ka, ka kudirce ba Allah ba ne, wani ne ya taimake ka, kayi shirka. Sai dai ka kudirce Allah ne ya taimake ka amma ta sanadin wani. Misali zan baku, akwai abin da malaman tauhidi suke faɗa. Idan ka zo ka ci abinci, ka ci tuwo sai ka ƙoshi, tambayan shi ne, ka ƙoshi ne tuwo ne ya ƙosar da kai, ko kuma Allah ne ya ƙosar da kai da wani sirri da ya sa a cikin tuwo? Allah ne ya ƙosar da kai. Daga ka ce a wallahi ni ba Allah ba ne ya ƙosar da ni, tuwo ne, me sunanka? Kafiri. Idan ka zo ka ce na sha ruwa na ƙoshi, amma ba Allah ba ne ya ƙosar da ni, ruwa ne ya ƙosar da ni, ka yi me? Ka yi shirka. Amma za ka ga a Hausa in ka zo ba za ka iya cewa in ka sha ruwa ya ka ce kai na sha ruwan nan Allah ya cika min ciki, me zai ka ce kai ruwan nan ya cika min ciki. Amma kai a itikadin ka ka san Allah ne ya yi maka wannan ni'ima, ba ruwa ba ne. In Allah ya ga dama sai ka sha duk tekun duniya kuma baka goshi ba. Ba haka ba ne? To sai sa zaka ga Qur'ani yana cewa Allahu qul, a farkon aya Allah yana cewa qul yatawaffakum Malakul mautin ladhi wukila bikum. Kul, ka ce musu, yatawaffakum malakul mautin ladhi wukila bikum, mala'ikan mutuwa da aka wakilta muku shi yake kashe ku. Allah sai ya ce mala'ika a cikin ayar suratul Sajda. Cikin suratul Zumari kuma Allah sai ya ce Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Allah shi yake kashe rai in lokacin mutuwanta ya zo. Can ya ce mala'ika, nan kuma ya zo ya ce me? Ya ce kaza. To amma shine tambaya a nan, akwai karo a cin ayan? Ba karo. A'a, mala'ika Allah ya turo shi ya aiki da umarnin Allah, ba mala'ika ba ne ya kashe ka, Allah ne ya kashe ka. Da Allah bai ga dama ba, mala'ika ba abin da zai iya maka. To yanda kaga an ce kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, mala'ika ne yake kashe ku. Idan mun kira Annabi Muhammadu, Annabi kawo mana doki ka taimake mu, to ba haƙiƙatan Annabi ya taimake mu, amma haƙiƙatan mai yin taimakon Allah ne, kamar yadda aka ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. An fahimci wannan? Sannan ku ji wata aya da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa, ya ce falam taqtuluhum, ba ku kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne ya kashe su. Ga fasa habbai ne a filin yaƙi suka kashe kafiran, Allah sai ya ce ba ku kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Ma'ana kaga su suka yi kisan, amma Allah ya ce ba ku kuka yi ba. Mu ma in mun ce Annabi taimake mu, Annabi gashi ya kawo mana ɗauki, amma waye hakikatan ya taimake mu? Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ba wanda ya ce Annabi ne yake yi. Faɗin cewan wai ɗan adam yana da wani abin da zai iya a nan, ɗai ka roƙi ɗan adam akan abin da zai iya wanda kuma ka san ba zai iya ba, shine asalin shirka. Ɗan adam ba zai iya komai ba, Allah ne mai yin komai. Wannan shine tauhidi. Kuskure ne ka dinga cewa ka roƙi ɗan adam akan abin da zai iya. Ba abin da zai iya, komai Allah ne yake yi, komai Allah ne yake yi. In na roƙi manzon Allah, Annabi ya kawo mun ɗoki, wa haƙiƙatan wa ya kawo mun ɗoki? Allah ne. Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa nan, ya ce sabon manzon Allah ba ku kuka kashe su ba, Allah ne ya kashe su, tare da sabon ne a zahiri suka kashe su. An fahimci wannan? To idan ma ka fahimci wannan, da Allah ya uwa, wanne ne ya fi ƙarfin shirka amma zahiri a irin tunaninsu? Da yanzu in ce Annabi Muhammadu taimake ni, ku ji da kyau, in ce Annabi Muhammadu taimake ni, da kuma in zo in ce kai ai da hannuna ya taɓa hannun Annabi Muhammadu, hannun nan na Annabi Muhammadu hannun Allah ne, wanne ne fi ƙarfin shirka? Kaga wannan ya fi ko? To haka ƙarara Allah ya gaya wa Annabi. Allah ya ce wa manzo Allah, innal ladina yubayi'unaka, ya Rasulullahi, wanda suke maka mubaya'a, inna ma yubayi'una Allah, suna yi wa Allah mubaya'a ne. Sun yi wa Annabi mubaya'a. Allah ya ce wa suka yi wa mubaya'a? Allah suka yi wa mubaya'a. Allah sai ya ce in baka gane ba, yadullahi fawqa aydihim. Subhanallahi, hannun Allah akan hannunsu. Haka Annabi Muhammad in ka gaisa da sahabi, Allah yake da ni ka gaisa. In dai kana da tunani, wannan aya za ta tsayar da kai cak, ka gane cewa idan an gaisa da Annabi, da Allah aka gaisa, aka yi wa Annabi mubaya'a. Allah ya ce ni aka yi wa mubaya'a. Wanda ya nemi taimako Annabi, taimakon waye nema?
Allah.
A cikin wannan ayar da muka karanta na sama da Allah yake cewa falan taqtulu walakin Allah qatalahum, sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Da kai jifan ba kai, ku ji wani karatu, kayi jifan ba kai kai jifan ba. Subhanallah. Eh, walakin Allah rama, Allah ne ya yi jifa, kuma Annabi ne ya ɗibi ƙasa ya ce shahatul wujuh, ya watsa a fiskan kafirai. Sai Allah ya ce wannan jifar da kai ɗin ni na yi. A fahimci wannan da kyau. Sai yasa Ibnu Taymiyya a cikin littafinsa Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul yayi dogon bayani a farko farkon littafin, shafi na 33 a irin nawa, ka je ka duba, 30 da wani abu dai, yana magana da ya zo wani title sai ya ce kai barin gaya muku gaskiya, ya ce haqqullahi wa haqqu rasulihi mutalazimani. Da haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah mutalazima ne, ba su rabuwa, a haɗe suke kullum. Ya ce kai barin gaya maka, da ya kawo ya ce barin gaya maka, li'annal ummata, ya ce wannan al'umma la sababa lahum ko wala wasiɗata lahum, wani larabci makamancin haka. Ya ce al'umman nan ba za su sadu da Allah ba, ba za su samu Allah yadda suke so ba, illa bi wasiɗatir rasuli, sai ta kan Annabi Muhammad. Wata jumla mai abun mamaki, Ibnu Taymiyya sai ya ce wa qad aqamahu Allah muqama nafsihi, Allah ya ajiye Annabi a gurbinsa. In ta biyu ku ji wannan karatu, Ibnu Taymiyya ne ba Shehu Tijjani ba ne. Wa qad aqamahu Allah muqama nafsihi. Dan haka ƴan uwa, ba musamman ƴan uwanmu da kuke ta batun tauhidi tauhidi, ba wani musulmin da ba burinsa kadai ta Allah ba. Sai yasa kullum burin mu mu ce ne La ilaha illallah. Wannan shi Maulan Mushe da Usman Bauchi ya ce wayan ka zo ya ce an ce mana masu bautan kyalle, ya ce to yanzu kai sai aka ɗauko kyalle, sai aka zo kai ce kai ba kyalle ba, mu ɗauko Lata da Uzza. Lata da Uzza, sai mu zo mu sa su a tsakiya a wajen wazifa. Idan mun sa Lata da Uzza a tsakiya wajen wazifa, sai muna la ilaha illallah, la ilaha illallah. In kana da hankali kai ka san mu ne cikakkun masu tauhidi, saboda abin da nake faɗa a gurin, Lata da Uzza ku ba Allah ba ne, ƙarya kuke yi, Allah ne Allah. Ba haka ba ne? Ina cewa la ilaha, babu abun bauta da gaskiya illallah. Wa na ƙaryata? Lata da Uzza. Ko na sa su a tsakiya, to mun zo mun sa kyalle a tsakiya muna la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ka ce kuma ai wannan abun da kuke bautan kyalle kuke. Ya kamata dai muna kira yan uwa da tattausan harshe. Mun san wani sa'in mukan dan saki roket mai zafi, to amma a Ramadana ne, amma dai muna kira da tattausan harshe a dinga dubawa waɗansu abubuwan. Kar ka bari a raba ka da annabi, za a yi maka wayo. Cikin Suratul Munafiquna da Allah ya tashi sifanta wanda suke cewa ba za su je gurin annabi ba, Allah ya ce wa iza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum. In an ce ku zo manzon Allah ya nema muku gafaran Allah, lawwaw ru'usahum, sai su kada kai, ni ba zan je gurin annabi ba, wallahi ni ba zan je gurin annabi ba. Allah ya ce wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Allah ya ce to kun ce ba ku je gurin annabi ya nema muku gafara ba, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Duk ɗaya ne, ko ka ce in gafarta musu ko ka ce kan na gafarta musu, kai ni ba zan gafarta musu ba ma. Inna Allah la yahdil qaumal fasiqina, Allah ba shi yadda fasikai. Su waye fasikai? Wanda suka ce ba sa son su zo gurin annabi ya nema musu gafara. Kana so ka shiga sahun su ne kai ma? Da ka yi uwa ku riƙe annabi. Wallahi tallahi ba shirka ba ne. Annabi baya cin karo da tauhidi, intabihu. Annabi ne ya zo maka da Allah, ba zai taba cin karo da tauhidi ba. Ku riƙe annabi, ku girmama annabi, ku so annabi, ku ɗaukaka shi, ku nemi taimakon manzan Allah cikin babban abu da cikin ƙaramin abu. Ba ku yi shirka ba wallahi. Ku riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sai magana ta gaba da suke cewa, zaka ji sun ce akwai ayar da suke kawowa. Alifa yau ka ja aya ɗaya ka ya gudu. An ce ayar da suke kawowa na cikin Suratul A'raf, annabi yana magana da kafirai, sai Allah ya ce wa manzo Allah, kul, ka ce musu, la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ban mallaka wa kaina amfanarwa ba, ni ma ba zan iya amfanar da kaina ba, wala darran, ba zan iya cutar da kaina ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Sai sha to ya wanda ba zai iya amfanar da kansa ba, ba zai iya cutar da kansa ba, shi ma zaka zo ka ce ya taimake ka? Ai ayya ayya, sai sa ake son aka ce ka karɓi ilimi daga bakin malamai. Kar ka yadda ka karɓi ilimi daga littafi, zaka bata. Ka naɗa kafa ka je gaban malamai. Sai in kun tuna shekaran da ta shige mun karanta maganar shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ai da ya zo ana cewa ka girmama annabi, ka je wajen annabi ya nema maka gafara, sai ya faɗi irin abin da wanda yau suke faɗa da sunan tauhidi. Sai ya ce ayuridu Muhammadun an nattakhizahu hananan, annabi yana son mu riƙe shi abun bauta ne, ai mun riƙe Allah. Ba haka suke faɗa ba yau? To wannan magana magana ce ta munafukai ta sa Abdullahi bin Ubay bin Salul. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ayar da aka kawo cewa ban mallaka wa kaina amfanarwa ko cutarwa ba, ana magana ne da kafirai. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, malamai suna fassara waɗannan ayoyin a mazaunin cewan alkhidabu lahu wal muradu ummatuhu, da shi ake magana, amma waɗanda ake yi wa kashaidi al'ummansa. Kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ne yadda yake gaya manzo Allah, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yabadanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. An maka wahayi, an yi wa annabawan da suka gabace ka wahayi, inda za ka yi shirka aikin ka zai ɓaci. Kana tunanin da annabi ake yi? Annabi zai yi shirka ne? Da wa ake yi? Da kai ake yi, da kai ake yi. Kar ka yi shirka. Annabi shi ya zo maka da tauhidi, ba zai saba ba. To idan ka ƙi, sai mutum ya ce a'a, fassarar ba ce. To za mu kawo maka wasu hadisan da ba za su fassaru maka ba fa, kuma hadisai ingantattu. Misali hadisin Bukhari, ga hadisai guda biyu. Hadisin Bukhari wanda al-Imam Bukhari a cikin hadisin nan yana faɗa, yana cewa wata rana manzo Allah ya hau kan mimbari. Da ya hau kan mimbari, hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas ne, dan dogon hadisi ne, ya ce har sai da manzo Allah ya zauna ya gode wa Allah. Manzo Allah abin da ya fara cewa, kun san annabi yayi wannan hadisin, annabi sallallahu alaihi wasallam saura kwana 3 kacal yayi wafati ya bar duniya. Annabi sai yake faɗa, Sai yake cewa amma ba ya bayan haka, ayyuhan nasu, ya ku mutane, fa innan nasa yaksuruna wa taqillu al-ansar hatta yakunu kalmilhi fi ta'ami. Idan an samo abun duniya, zaka ga mutane, annabi ya ce zaka ga sun zo sun mamaye mu, amma mutanen Madina lansaru sai kaga sun ja baya, sun zamanto dan kaɗan. Kwatankwacin mutanen ansaru kamar gishiri ne a cikin abinci, gishiri ɗan kaɗan amma sai ya gyara abinci. Manzo Allah ya ce faman waliya minkum amran yadurru fihi ahadan. Manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya ɗora masa wani nauyi, ya samu ikon ya durru fihi ahadan, zai iya cutar da wani, aw yanfa'uhu, ko zai iya amfanar da wani. Annabi ne yake faɗan wannan. To ya annabi baya amfanarwa baya cutarwa yake? Ya ka fahimci aya? Me ya fahimtar da kai wa aya? Ga hadisi, manzo Allah yana cewa wanda ya samu muƙami zai iya amfanar da wani ko zai iya cutar da wani. Manzo Allah ya ce falyaqbal min muhsinihim, in nagari ne ka karɓi uzurinsa, wa ya tajawaz an musiihim, in mutumin banza ne ka kawar da kai ka yafe masa kuskurensa. Manzo Allah ne yake faɗa. Ashe akwai mai amfanarwa, akwai mai cutarwa. Kar ka ce annabi baya amfanarwa baya cutarwa. In ka ce baya amfanarwa, billahi allazi zaka sha mamaki in an je lahira. Daga nan duniya ma ka ce baya amfanarwa, abu mai sauƙi, ina ba zai amfanar da kai ba. To da Allah, Allah nan ai ba kai ka zo da shi ba, shi ya zo da shi, nemo naka. Qur'anin nan na gidanku ne ko nashi ne? To tunda ba zai amfanar da kai ba, bar masa abinsa ka nemo naka Qur'ani. Sallan nan da ake yi, kai ka zo da ita ka koya ko shi ya koyar? To in ba zai amfanar da kai ba, bar masa sallansa ka nemo naka. Ba shi kenan ba? Ka gan ka nemo naka, sai ka zo misali azhar ɗinka raka'a 22, sai mu gane cewa kai a ya shi yayi da ba yi kan ai ba za mu yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa a cikin hadisin da Al-Abbas, baffan manzo Allah, Abbas bin Abdul Muttalib, ya tambayi manzo Allah yake cewa hal nafata Aba Dalibin bi shay'in? Annabi, ka amfani Abu Talib da wani abu? Manzo Allah ya ce wa annabi fa innahu kana yahuduka wa yaktabu lak. Abu Talib yana kiyaye mutuncinka kuma yana fushi in an taba ka. Ala manzo Allah sai ya ce na'am, na amfane shi. To kai kuma ka jawo ayan qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, sai ka ce annabi baya amfanarwa baya cutarwa. Shi kuma gashi ana tambaya ka amfani wani, ya ce na'am, na amfanar da shi. To yanzu kai fasaran ka za mu ɗauka ko na annabi? Na annabi za mu ɗauka. Manzo Allah ya faɗi ma amfanin da ya masa, ya ce huwa fi dahdahin min narin, yana cikin wato wani farfajiya aka fito da shi, da yana can wuta aka fito da shi ciki. Manzo Allah ya ce walaula ana, da ba dan ni ba, ka ji ba ana malam, da ba dan ni ba la kana fi darakil asfali minan nari, da yana can can wuta. Ya amfani shi ko bai amfana ba? To don haka ya kamata mutanen mu su fahimta. Sai sa zaka ga ai yanzu kar ka zo ka ce to yanzu annabi, to sai maganar su na gaba, to yanzu annabi ai baya nan. Annabi in yana nan ga ka gashi ne sai ka roƙe shi, amma in baya nan ba za ka roƙe shi ba. To tambaya a nan da Allah zan tambaye ku yanzu, kai ga ni ga ka, idan na roƙe ka kai mun wani abu, kai mun ko Allah ne? To idan manzo Allah ga ka gashi ka roƙe shi yayi maka, shi yayi maka ko Allah ne? Sannan in ya rasu ka roƙe shi, dama waye mai yin? To Allah yana mutuwa ne? Tunda mun yi ittifaki ba annabin ne yake yi ba, Allah ne yake yi. Da hayin la ya mutu, Allah raye ne baya mutuwa. Da haka in ka roƙe shi waye yayi maka? Allah ne tabaraka wa ta'ala. To sai su ce a to kuma ai zaka roƙi annabi ne abin da shi ya mallaka wanda yake da ikon yi, wanda bai da ikon yi kuma wannan kuma sai ka bar wa Allah wanda bai da ikon yi. To da Allah zan tambaye ku, aljanna kayan waye? Kayan Allah ne ko? To bari mu ga sahabbai suna tambayan annabi aljanna. Kai yanzu zan iya tambayan ka aljanna, amma zan iya tambayan annabi aljanna. Ga sahabbai, hadisin Muslim, hadisin Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami da ya zo ya kawo wa annabi abin alola. Bayan annabi ya yi alola, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gama alola sai ya ce masa sal, kawai ka ji malam umarni na girma, sal, roƙe ni, me kake so roƙe ni. Fa qultu, sai ya ce wa manzo Allah as'aluka murafaqataka fil janna. Annabi ina roƙon in zaman dan rakiyanka aljanna, in zaka shiga aljanna in raka ka. Manzo Allah ya ce a gaira zalik, ba wani abin da aka roƙa sai wannan? Ya ce huwa zaka, ni dai wannan nake so. Kala sai manzo Allah ya ce inni ala nafsika bi kasrati sujudi, to taimake ni ka dinga yawan sujada. Aljanna ake roƙo manzo Allah yake bayarwa. Kuma wannan ƙofar tana nan har gobe. Kai bari ka ji, akwai Ummu Ammarin wanda za mu karanta.